Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Auren Sirri kashi na 41, wanda Aisha A. Bagudu ta wallafa. Wani sanyi da farin ciki ne suka ziyarci zuciyarsa a lokaci ɗaya, tamkar wanda aka wa albishir da gidan aljanna. Take ji ya amince da hukuncin umminsa, don haka ya ɗago da rikitattun idanun shi waɗanda suka kaɗa ya haɗa idanu da umminsa. A hankali ya buɗe bakinsa tare da cewa, "Shikenan First Love, ba damuwa, na amince, ki komai kawai kamar yadda kike so kawai." Ummi ta ce, "Very good, sai dai kuma zan so maganar ta tsaya a iya ni da kai. Ban ce ka sanarwa da kowa wannan maganar ba, ko da ko Faruk ne, wato abokinka. Zinat kuwa idan lokacin da ya kamata ta sani yayi, ni da kaina zan sanar mata. Sai abu na gaba wanda umarni ne zan baka ba shawara ba. Ina son Zinat ta ci gaba da karatunta, sannan kuma ka canza mata mota hawa." Shi dai Dini zagon yayi yana kallon Ummi, abubuwa na ta dawo masa a cikin zuciyarsa, domin abubuwan nata a yanzu sun daina bashi mamaki, sun koma bashi tsoro. Ya sai mata mota ta koma karatu. Rantsa idanun shi yayi tare da cewa, "Naji." Ummi ta ɗan murmusa jin ya amince, ta ce, "Allah ya maka albarka, ya albarkaci auren da za ka yi." Da ƙyar Dini ya iya buɗe baki ya amsa da amin. Cikin wani irin yanayi wanda kwata-kwata Ummi bata taɓa ganin Dini a cikinsa ba, ya miƙe tsaye tamkar mai koyon magana, ya buɗe bakinsa da ƙyar yana mata sallama. "First Love, ni zan wuce gida." Ya soma taku cikin isa da ƙasaita don barin ɗakin. Cikin sanyin murya Ummi ta kira sunan shi. "Dini." Ɗan tsayawa yi tare da juyowa suna fuskantar juna da Ummi. Idanunta ta zuba mishi kawai tana kallonsa tare da nazarinsa, ganin yadda gaba ɗaya yanayinsa ya sake sauyawa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Hakan ya sa ta ce, "Ka tsaya ka ci abinci, don da alamun kana tattare da yunwa. In ya so zuwa anjima sai ka wuce gida ko?" Shiru kawai yayi yana kallon umminsa. Hakika umminsa ta fi kowa sanin ko shi waye ta fannin halayyarsa da abin da ke tattare da shi. Sai dai shi sam bai ji zai iya sa wa cikinsa komai a halin da yake ciki ba. Damuwa ce tsantsa a tattare da shi a wannan yanayin, damuwarsa kuma kaɗai ta ishe sa, ba sai ya ci wani abu ba. Ya fi son ya je gida kawai domin yana buƙatar sake nazari akan maganarsa da Ummi. Don haka ya ɗan narkar da fuskarsa alamun baya da buƙatar cin wani abu. Ɓata rai Ummi ta yi ganin yadda yi, sannan ta miƙe tsaye ta nufi hanyar kicin. "Ka bani nan da minti 10, yanzun nan zan gama. In na gama haɗa maka abin da za ka ci, sai ka tafi. Ka ji soja na?" Ta faɗi hakan tana ƙarasa shigewa cikin kicin. Ya san halin Ummi sirai tamkar yunwa cikinsa, muddin ta ce ga abin da take so, to kuwa ba ta muradin musu ko wata jayayya. Don haka jikinsa a sanyaye ya juya zuwa ga hanyar step. A hankali ya shiga ɗakinsa, tsit ko ina ba motsin komai. Inda sabo ya riga da ya saba da rashin son hayaniya, dama shi mutum ne ba mai son hayaniya ba, balantana kuma a fat ɗinsa. Komai yana nan tsaf kamar yadda ya bari, tamkar yana rayuwa a cikin ɗakin, wanda ya san wannan duk cikin kulawar umminsa ce, saboda mace ce mai tsananin tsafta da ƙyanƙyami. Kai tsaye bedroom ɗinsa ya wuce, ya soma cire kayan jikinsa, ya ja towel ya ɗaura tare da shigewa cikin banɗaki, ya saka wa jikin shi showa. Yana fitowa bai wani tsaya shafa mai ba, ya buɗe wardrobe ɗinsa, nan ma komai tsaf-tsaf ya iske shi, sai ƙamshin turare da ke tashi a wajen. Wani irin sanyi da daɗi ya ji a cikin ransa. Take ya ji damuwar da ke tattare da shi ta ragu kaɗan. A hankali ya sa hannu ya zaro jallabiya kofi kolo ya zira a jikinsa, ba ƙaramin kyau ta yi mishi ba. Fitowa ya daga ɗakin nasa ya wuce kai tsaye ainihin main falo ɗin gidan. Ummi ya iske zaune ita da Zinat suna magana ƙasa-ƙasa. Duk da bai san abin da suke tattaunawa ba, amma jikinsa ya basa maganar shi suke yi. Don haka kallo ɗaya ya musu ya ɗauke idanun shi daga kansu ba tare da ya ce komai ba. Direct dining area ya wuce. Yana jin yadda ƙamshin abincin ke tashi ta ko'ina a wajen, da dukkan alamu umminsa ta gama shirya masa abincin kamar yadda ta ce. Ya zauna ba don yana buƙace da son cin wani abu ba, sai don faranta ran umminsa. Shiru yayi tare da rintse idanun shi yayin da zuciyarsa ke bugawa da sauri-sauri. A hankali ya kamo lips ɗin shi na ƙasa yana ɗan cizawa sannu-sannu.
Maganar da Ummi ke yi da Zinat kuwa ba wata magana ba ce illa faɗa da take sake mata akan abin da ta yi, tare da bata shawarwari na hanyoyin da za ta bi wajen shawo kan mijinta a cikin sauƙi. Sosai jikin Zinat ɗin ya yi sanyi liƙis, ita kanta ta san inda Ummi bata kasance ‘'yar uwa ce ga mahaifiyarta ba, haƙiƙa ya ci a ce yadda ta zubar da cikin jikanta, Ummi ta sa ɗanta ya ƙara tsinke igiyoyin aurensu da ke kanta guda biyu. Amma sai gashi hakan bata faru ba, sai ma nusar da ita da take akan yadda za ta sake mallake sa a tafin hannunta. Ummi daban ce a cikin mutane, kuma zuciyarta mai kyau ce. Ummi daban ce a cikin mutane, kuma zuciyarta mai kyau ce, ba kamar irin ta sauran mutane ba, kuma Allah ya yi ta mai tsananin zumunci ce. Ummi ta ƙarasa zancenta da cewa, maza tashi ki je ki kula da mijinki Zinat, kuma ki cire wannan tsoron nasa da nake hangowa a cikin ƙwayar idanunki, kin ji? Da ƙyar Zinat ta samu ta miƙe tana mai ɗaga Ummi kai alamun taji. Kusan minti 10 Dini yayi zaune a dining table ba tare da ya san takamaiman abin da suke tattaunawa a kai ba. Ganin yadda umminsa ta bar shi a wajen zaune tamkar wanda ba shi da aikin yi, hakan ya sa ran shi ya soma sossuwa. Yana ji a ransa da zai iya zuba wa kanshi abincin da ya yi ya ci ya kama gabansa, don kwata-kwata baya ƙauna abin da zai sa shi zama inuwa ɗaya da Zinat. Cikin haka ya jiyo takun alamun ana tahowa dining, wanda ya tabbatar wa kansa ba umminsa ba ce, Zinat ke tahowa gare sa, don ya san takun kowanne daga cikinsu. Cikin sanyin jiki, Zinat ta ƙaraso har inda yake, gabanta na wani irin mugun faɗuwa. Ta rasa dalilin wannan masifar da duk sanda za ta ga wannan yanayin na Dini zuciyarta ke tsinkewa. Jarumta ta aro ta manna wa jikinta, cikin dakiya ta soma ƙoƙarin zuba masa abincin. Shinkafa ce da miyar fefesu na catfish da ta sha kayan haɗi, take ƙamshin abincin ya sake tasiri a cikin hancinsa. Sai da ta haɗa masa komai yadda ya kamata, sannan ta rolling ɗin table ɗin, plate ɗin abincin ya tsaya a gabansa. Har za ta bar wajen saboda ba za ta iya jure tsayuwa kusa da shi ba, tsabar tsoronsa da take ji. Karab suka haɗa ido da Ummi. Ta harare ta tare da ya mata alamu da ta zauna. Don haka Zina ta